وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 24 ga watan 4 2026, a wannan masallaci namu na Al-Irshad, ranar Juma'a mai albarka, da mu ci gaba da karatun hadisi littafin nan na Bulugul Maram, wanda ya tattaro adilla na al-ahkam, wanda babban malamin nan Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya rubuta, karatu na 12 in Allah ya ba mu iko. Kamar yadda aka sani, wannan karatu ne da muke tattauna kadaya da suka shashafi dukkanin hadisai wanda muka karanta da fitar da ahkam, kamar yadda dama ya yi shi ne domin jam'u adillatil ahkam, tattaro dukkanin dalilai na hukunce-hukunce da yadda ake ɓurza su. Muna fatan Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya ba mu iko ya saita harshen mu, ya amfana da al'umma baki ɗaya, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi hadisi na 20, hadisi wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu tawadda'u min madadati imra'atin mushrika. Wannan ruwayan al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin da al-Imam Muslim, ma'ana hadisi ne muttafaqun alaihi. A martaba na ingancin hadisi, wannan hadisin shine martaba na farko. Mun san akwai maratibu na sihha na hadisi, amma abin da ke ƙara ƙarfafa hadisi, idan ka ji an ce maka muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin. An karɓi wannan hadisin daga sahabin Annabi Muhammad Imran ibn Hussein. Imran ibn Hussein ɗin nan kuma sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ana mai lakabi da Abu Nujayd. Wannan Abu Nujayd din asalin sunansa kenan wanda ake masa Al-Khuzai Al-Ka'abi. Ya musulunta a lokacin shekaran Khaibar, lokacin da aka tafi yaƙin Khaibar, a wannan lokacin shi ya musulunta. Ya zauna a Basra, ya yi nisan kwana har bayan manzon Allah da shekara 52, a wani ruwayan 53. Ma'ana ya yi nisan kwana dai bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wani falala na biyu, yana daga cikin manyan sahabban Annabi, yana daga cikin sahabban da aka musu shaida da ilimi na sanin furu'an hadisin Annabi Muhammadu. Shi yasa zaka ga a babubbuka na ilimin furu'a to ana samun hadisai nasa har irin babin abin da ya shafi aikin hajji. To wannan Imran ibn Hussein ya rawaita hadisi. Ya rawaita, Allah ya kara masa da yana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama ya kasance wa ashabahu da sahabbansa, tawadda'u, sun yi alwala, min mazadati imra'atin mushrikatin, daga silken wata kafira mushrika. Ruwa a silken kafira mushrika, manzon Allah ya yi alwala da shi. Wannan yana nuna maka mene? Halal ne a yi alwala da kwanon gidan mushrikai. Amma idan kun tuna hadisin mu na baya wanda aka ɗauko daga Abi Sa'alaba al-Khushani, shine kuma ruwayan mu na ƙarshe a wannan lokacin, shine ruwayan Abu Sa'alaba al-Khushani, Allah ya kara masa yadda. Shi yana cewa mun gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, inna bi ardi qaumin ahli kitabin, mu muna garin mutanen da Yahudu ne da Nasara a ciki, Kiristoci ne da Yahudawa, ba ma mushrikai ba, Kiristoci da Yahudawa. Afana akulu fi aniyatihim, ya halatta mu ci abinci da kwanan su? Fatawan manzo Allah, sai Annabi ya ce masa la ta'kulu fi haka, ku ci a ciki. Ku ji wancan ruwayan, ku ji wannan ruwayan. Ya daga cikin abin da ya sa wannan karatu da ake tattauna shi ba karatu ba ne kawai da mutum zai ɗauko shi daga kawai ya ce zai fahimta daga hadisan Annabi Muhammadu. Matsala ne wanda sai an bibi hadisin da ma'anan hadisin da hanyar hadisin. Yana daga cikin abin da muka tattauna a satin da ya gabata, wanda muka tattauna hadisin Sayyidatuna Maimuna, Allah ya kara mata yadda, da Sayyiduna Salamatu ibn al-Muhabbik, game da yanda aka yi magana akan al-ihab, da hadisin Abdullahi ibn Ukaim ko kuma ibn Hakim, wanda su a ruwayansu ya ce an rawaito daga Annabi, sun samu takarda, atana kitabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Allah tantafi'u bi ihabil mayyiti wala asabihi.
Annabi ya ba mu takarda, mun samu takarda an ce daga Annabi aka rubuto. Annabi ya ce kada ku yi amfani da fata in na mamaci ne, kada ku yi amfani da kashin mamaci. Ita kuma sai tuna Maimuna ga ruwayanta, Salamatu ibn Muhabbik ga ruwayansa, Abdullahi ibn Abbas ga ruwayansa. Manzo Allah ya ce dibagul ihabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuhuruha, duk fata ko na mushe ne in an je shi ta samu ta yi tsarki. Sai muka ce to irin wannan hadisin dole sai an tattauna kadayarsu. Ba za ka zo ka fassara wannan hadisin ka fassara wannan hadisin ba, wannan ya ce a'a, wannan ya ce ito, wanne ne daidai? Wannan yana buƙatan ilimi mai zurfi, wanda wannan dalilin yasa muka tattauna kadiyar hadisan da suka yi magana akan auren mutu'a. Duk da cewa babban hadafinmu a wannan kadiyar shine yaya za mu fito da asalin abin da yake cikin ilimin. Duk hadisi in ya zo kaza, menene dalilinsa? In mutane sun tafi akan ra'ayi kaza, me adillarsu, me hukuncinsu, me dalilinsu? Amma da yawa daga cikin wasu wa'inda la'alla ba su fahimci me ake nufi da fiqhul muqaran ba, da yawa wasu suka juya magana, wanda mun yi bayanin matsayin auren mutu'a a wajen Ahlus sunna wal jama'a, wanda har muka faɗi jumhur ga dalilansu kuma ga adillansu, ga sahabban da suka rawaito, duk da ba mu zo kai ba, wucewa kai muka zo yi, wanda in mun zo kadiyar za mu tattauna da dukkanin adilla da hadisan da sahabban duka za mu tattauna shi. Muka kawo kuma wato Shi'a da dalilansu su ma da adillarsu, wanda wannan mun gabatar a karatun. Amma abin da ya burge ni, duk da wasu sun yi wani mummunan fahimta, akwai wani babban malami wanda ba wahabi ne a ƙasar nan, daga cikin wanda suka kira ni, kiransa yana daga cikin kiran da ya ban sha'awa, wanda da a ce malamai sun ɗauki wannan usulobin, idan ka ji wani abu wani malami ya yi bayani ko baka gamsu ba, ko kana da wani abin da za ka yi ƙari, matsala ce wacce take ta fiƙihu, to kana buƙatan ka yi masa bayani, sai ka kira shi ka ce to waje kaza da kaza, matukan kana da alaƙa da shi, wanda shi ba wani alaƙa tsakanin da shi, amma sai gashi ya nemo namba yana tambaya ta matsala kaza da kaza da kaza. Abin ya faranta min rai, duk da akwai matsala ɗaya da na same shi da shi, shine matsalar cewa kawai mutum ya saba da kai a matsala ta fiqhu ka ce masa kafiri, kamar yadda kadiyan mutu'a yake. Wasu wanda suke da zafi a aqida da kafirta musulmi, kawai da ka saba da mutum a matsala ma na fiqhu sai ce maka kafiri, wanda shi ma abin da ya ƙarshe abin da na masa gyara akai kenan. Kuma cikin yardan Ubangiji mun tattauna da shi, ƙarshen ta ya fahimci cewa menene hadafinmu. Hadafinmu shine kar a samar da ikhtilat tsakanin abin da wannan masail ce far'iyya da masail usuliyya. Mas'alan auren mutu'a masail ne wanda yake furu'iyya, mas'ala ce wacce suke furu' ne, ilimi ne na fiqhu wanda yake furu' ne, ahkam nasu shine da iya ce da shi usuliyya. Sabanin sahabbai a wannan wajen da sabanin malamai a wannan wajen baya kai ka ce ma wani kafiri, sai dai ka iradin adillarka ga abin da yake mu matsayin mu na Ahlus sunna wal jama'a, kaza haramun ne, kaza kaza ne, kamar yadda muka bayani a wancan, amma kalman kafirci babu shi a cikin sa. Wannan yana daga cikin abubuwan da na mai ardin hadisan wasu daga cikin sahabbai. A cikin karatun mun kawo hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas yana fatawa da aikin da yin auren mutu'a, wanda an rawaici hadisin cewa lallai Abdullahi bin Abbas yana fatawa da shi, har Sayyidina Abdullahi bin Umar ya ce ban tunanin Abdullahi bin Abbas zai yi. Suka ce da gaske yana fatawa da shi, amma take sai masa raddi a wannan wajen ba tare da ya kafirta shi ba. Ga ruwaya nan na Sayyidina Jabir ibn Abdullah, wanda shi ma mun kawo ruwayan Jabir ibn Abdullah, ya ce mu mun yi auren mutu'a a zamanin Annabi, mun yi a zamanin sahabbai, Sayyidina Abubakar, ƙarshen zamanin Sayyidina Umar, sai aka zo shi Sayyidina Umar sai yayi kaza, sai ya hana mu. Wannan ruwayan Sayyidina Jabir ibn Abdullah ne, shi a wajen sa Sayyidina Umar ne ya hana. Ga ruwayoyi daban-daban wanda har shi Imran ibn Hussein da yanzu muka karanta shi ma na da ruwayansa a babu mut'atul hajji, wanda abubuwan da Sayyidina Umar duka ya haramta su suna nan. Amma mu a matsayin mu na Ahlus sunna wal jama'a, jumhurin Ahlus sunna wal jama'a, ina maimaita abin da na faɗa, muna ganin auren mutu'a a matsayin nikahul al'ankihatul fasida. A cikin al'ankihatul fasida ake kawo auren mutu'a, amma wannan ko ba shi zai sa mu ƙi yin adalci mu kawo dalilan wanda su suke yi ba. Wannan ba shi zai sa mu ƙi yin adalci ba. Amma da yawa wayin da suke turo min murya a ce gashi nan jawabin Maulana Professor Ibrahim Makari ya yi bayani irin wanda na yi, A'a, Sheikh Dr. Bashir, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, dama ai ilimi bai sabawa, ilimi ba zai taɓa sabawa ba. Kadayan nan haka suke, mas'alan malaman fiqhu ne da kuma adilla na malaman hadisi da inda ake ciro su. Abin da yasa muka yi ardin dukkanin adilla, muka kawo matsayin Ahlus sunna wal jama'a, muka kawo matsayin Shi'a, ai ba iya su ba ne ba. Mu fa abin da muke tattaunawa ɗin nan, yan uwa, muna tattauna fiqhul muqaran ne, fiqhu ne na al-fiqhul muqaran, wanda a matakin ilimi wannan kusan shine makura a cikin fannin ilimin fiqhu gabaki ɗaya. Waje ne wanda ana buƙatan sai ka yi bincike, sai ka san dukkanin adilla na kowane fatawa, sai ka san dukkanin adilla na kowace hukunci. Wanda in mun duba irin su al-Imam al-Ghazali da sauran malamai daban-daban sun yi magana game da wannan kadiya na wato shi magana akan al-fiqhul muqaran, wanda zaka gani wannan fiqhul muqaran ana ilimi ne da yake duba dukkanin mazahib. Mazhabar Malikiya, me hukuncin su? To me dalilan su? Mazhabar Shafi'iya, me hukuncin su? Me dalilan su? Mazhabar Hanafiya, me hukuncin su? Me dalilan su? Mazhabar Shafi'iya, me hukuncin su? Me dalilan su? Wannan yasa da ga muna ardin hadisi. Shi yasa a wannan lokacin ba mu kawo fahimtan Ibadiyya ba, fahimtan Ja'fariyya, fahimtan Zaidiyya. Muna da al-mazahib al-arba'a na Ahlus sunna wal jama'a, amma muna da irin su Ibadiyya, Imamiyya da makamantansu. Saka wannan karatun da muke gabatarwa ba karatu ba ne na hayaniya, ba karatu ba ne na hayaniya, karatu ne na ɗaliban ilimi, wanda wannan babi ne mai girma. Idan aka ce maka al-fiqhul muqaran, babi ne na ilimin fiqh wanda yake tattauna adillan dukkanin mazahib, wanda yasa an ka ɗauko irin su al-fiqhu alal mazahib al-arba'a, zaka ga irin abin da yake gabatarwa kenan. Kaza su sun tafi akan kaza ne, mai hukuncin su? Kaza sun tafi akan kaza ne, mai hukuncin su? Shi yasa a fiqhul muqaran, daga cikin abin da ake bukatan mutum ya sani, na farko sai ka san aqwalul fuqaha. Idan ka zo kan hadisi ko kan wata mas'ala, menene malaman fiqh suka faɗa? Shafi'iyya, Hanafiyya, Hanbaliya, ina suka yi saɓani? Sai ka san wannan. Shi ba kawai zaka fahimci ra'ayin fahimtanka ba ne ba, haka yake ba. Na biyu, sai ka nemo dalilin mazhabar Shafi'iyya, Hanafiyya da sauran mazahib duk da suka yi magana, meye dalilansu? Da Alqur'ani suka yi istinadi ko hadisi ne ko kuma maganan ijma'i ne? Sai ka nemo wannan. Na uku, sai ka nemo wajhul istidlal, ta wani mahanga ne suka ba da hukuncin? Shin sun bi fannin lugha ne ko sun bi fannin tashihi da tarjihi ne? Duk sai ka fahimci wannan. Na huɗu, sai ka fahimci menene dalilin da yasa suka yi saɓani. A lafazin ne akwai ihtimal ne da ya iradi a cikin hadisin, ko suna da wani hadisi ne da su suka ce wannan ingantacce ne saboda sharaɗin mu, wannan ko ba mu inganta shi ba, ko irin yanda yake da ka'idoji ga qawaid namu na mazhaban mu, shi yasa mun fi inganta magana kaza. Sai ka nemo wannan. Sannan na ƙarshe, idan har an samu dama, sai kai tarjihi, sai ka ce to mu mazhabar mu kaza ne. Wannan shine ka'idar da muke tafiya a kai na wannan karatun game da alfiqhul muqaran. Wannan kololuwan karatu ne. Shi yasa wanda ba zai mai da hankali wajen bibiya ba, ya san ina aka taso ina za a je, to da ya ji irin wannan karatun sai ya kiɗime, saboda babu saurara. Sannan kuma la'alla kuma zuciya, idan akwai wani abu, mutum zai iya fahimtar wani abu daban. Saka wannan karatun ba na jayayya ba ne, ba za mu zo mu wahalar da kanmu wajen binciko karatu. Wannan karatun Bulugul Maram da nake karanta shi, shukran la fakran, 2002 na sauke Bulugul Maram. Shekara yau 24 kenan na sauke Bulugul Maram zuwa 23. Na kuma maimaita wannan littafin Bulugul Maram 2004, na maimaita wannan littafin. Da maimaitawan da saukewan gabaki ɗaya, in ka shirya, ya fi shekara 20, kuma yana nan a rubuce. Kuma alhamdulillah mun karanta a gaban malaman da suna da shaida daga malaman su cewa sun iya. Alal aƙalli abin da muke kawowa ba zai zamto mun zauna mun yi wannan. Sannan kuma babi na fiqhul muqaran, ba fa kowane wanda kaga yana kama sifika na magana ba ne zai ma ya ma san fannin ma, ba lalle ba ne ba. Yaushe mutum ya gama da Alqur'ani ya iya jan aya daidai? Yaushe ya koma kan hadisi ya karanta hadisin daidai? Yaushe kake iya karanto maganan malamai ka karanta su daidai, sannan ka birza hukuncin, sannan ka fahimce shi? Yaushe me karfinka a fannin da zaka gano wannan alfiqul muqaran? Saka matsala ce ta ɗaliban ilimi. Su in sun fahimci abin da ake faɗa, sun ji abin da ake faɗi, sun san cewa magana ake ta tattaunawa ilimi. Kuma duk wanda zai yi magana irin wannan magana, billahi alazim, ina rantsuwa wa rabbil ka'abati, hadisin da muke karantawa a nan, ka ba wa mutum ka ja hadisi ya ji na farko, ya ji na biyu, ta ƙarshe dai kare ta ɗaya.
Ko ya zaɓi mazhabarsa kawai, ce ga mazhabarsa. Amma abin da muke so shine yanda malamai suka je suka fahimto, yaya za mu yi in mun zo karatu mu tantance su, mu tace su? Dole mutum ya bambance abubuwa guda uku. Ka bambance akwai almujtahid, akwai almuqallid. Muqallidi shine dukkaninmu nan, ni da nake magana, idan na zo na muku bayani, na karanto muku dalilai, na ce ga dalilin mazhabar Malikiya, ba na buƙatar in ce ni ga ra'ayina, domin ni ba Maliki ne, kowa ya sani. Dan ina tattauna fiqhul muqaran, ni ba Maliki ne, kowa ya sani. Idan na zo na kawo muku maganganu, na ce ga maganan mazhabar Shafi'iyya, ko da na yi bayani na wuce, ba rasa ba ta bace. Domin me yasa? Ni muqallidi ne. Akwai almujtahid. Mujtahid shine yake da daman idan ya tattauna kadin ya ce to ni na rajja haka za akan kaza, ga dalilai na, gashi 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 gashi. Wannan mutum yana da daman yi wannan abu a matsayin sa na mujtahidi. Amma mutum muqallidi, abin da ya faɗa zai kafa ne akan tafiyan mazhabarsa. Amma kuma wanda ya kai ya tattauna alfiqhul muqaran, wannan ya san abin da muke faɗi. Saka muna istidlali ne da dukkanin abwab na kowane bayani. Ba mu da lokacin da za mu tsaya muna jayayya, la'alla da wanda misali in mun zo za mu tsaya ne muna ce a gyara Qur'ani ko hadisi ko sunna ko kaza, ba mu da wannan lokacin. Muna kira ga ɗaliban ilimi su mai da hankali wajen karatu, a koma ga makaranta. Yana ci abin da ya samu Lamu Ibrahim ya rubuta littafin nan, Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Wannan littafin Tabsiratul Anam din littafi ne da yake magana akan ilimi shine jagora, a koma ai karatu. Babban abin da ke cutar mu shine nisa da makaranta. Da yawa idan muka naɗa kanmu muka ce mu malamai ne, mun gamsu da mu, mun gama iyawa, shikenan. Ƙaramin matsala safsada sai ka gani kana ta yawo a kansa. Abu wanda yake ilimin basit, ɗan ƙaramin abu, sai ka gani kana ta yawo a kansa. Dole mutum ya koma da bincike. Sannan kuma bincike na buƙatan adalci, insafi. Duk wanda zaka mai naƙadi, ka mai adalci. Amma idan ka zo misali ka ce zaka faɗi ra'ayinka ne da aƙidanka ne, to wannan babu laifi. A bayanin da muke kai ga baki ɗaya yau, in an ce mazhabar Malikiya suna kaza, duka suna kai. Amma mas'alar cewa kaza haramun ne, kaza halal ne, a babin malamai idan kowa da abin da ya dogara da shi, wannan baka da yanda zaka yi ka ce a'a. Yanzu ga hadisin da muka karanto yanzu, ba mas'alan mut'a muke karanta ba, mas'ala ne muke yi na mene? Mas'ala ne muke karantawa akan maganan cin abinci a kwanan mushrikai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sahabin nan Abi Sa'labat al-Khushani sai tambayi Annabi a Bulugul Maram din, hadisi na 20 na 19, ya ce muna garin mushrikai, ai garin Ahlul kitabi, ba fa mushrikai ba, Kirista da Yahudu. Annabi, za mu ci abinci a kwanan su na cin abinci? Manzon Allah ya ce kar ku ci. A ka'idan malamai, in ka san menene tahrim, wannan haramci ne, haramun ne, kar ku ci, haramun ne. Sai ya ƙara gaba, Annabi sai ce illa Allah ta shidu gairaha, sai dai in yanda kuke babu wani kwano sai na kafirai. Amma idan ba ku da wani kwano he na Kirista ko Yahudu, to ku ci abinci a nasu. Amma in akwai, to kaga yanzu cin abinci a hotel ɗinsu da masana'antansu da makamantansu, kaga wannan hadisin sai ka ce ya kore shi. Akwai malamin da ya taɓa karantar da Bulugul Maram a garin nan, ya dinga bulanda da wannan. In ya zo wannan hadisin sai ya gama hukunci ya ce bai yiwu ba, sai kuma ga wannan hadisin sai ya ce to kun ga wannan kuma an ce ya yiwu, to wanne za a ɗauka? To amfanin fiqhul muqaran, al fiqhul muqaran kenan, wanda kololuwa ne a fannin ilimi. Ba wai kawai mutum ne sai kana da fahimta kan Alqur'ani, hadisi, yaya kake da mazahib din, yaya kake da ba'a a cikin fannin nahwu, yanda in an zo za a sa hadisi a mai wato bincike na kwakwaf a fannin ilimin nahawu tukun a fitar da hukuncin shi. Daga wani malamin da iya nahawu zai fitar da maganar manzo Allah. Sannan ya kake da aqwalul fuqaha, ka san ara'u na kowane mazhaba? To ya za ka yi ka san ara'u na kowane mazhaba? Kana da istidlalin su, da me suka kafa hujja, da kiyasi ko ijma'i, me dalilin su? Wannan fa shine abin da muke yi, shine abin da muke yi. Wasu kuma ya su ruɗe daga ya ji an zo an ce ai mazhabar Shafi'iyya dalilin su kaza kaza ne, shi a dalilin su kaza kaza ne, ce a to ai wannan fahimtar shi a kawo. Waye ga maka? In fahimtar shi ne kawo, in ce bari in ce fahimtar shi ba, in ce fahimta ta kaza ne. Saka lallai wannan jan hankali ne ga al'umma. Kada ilimi ya zama kayan wasa. Ilimi abu ne mai daraja, ilimi abu ne wanda ba zallan hayaniya ba ne, abu ne mai daraja. Littafi muka saka daga bango zuwa bango, kuma da ikon Allah duk karatun da muke yi za mu dinga bibiyar littattafan daga bangon zuwa bango, ba wai zallan hayaniya ko wani makamancin wannan ba. Allah ya taimake mu. To wannan hadisin, kamar yadda na gaya muku, kun ji hadisin Imran ibn Hussein, manzon Allah ya ga kafira mushrika tana ya ce a basa ruwa Daga kwanan kafira mushrika. Annabi har kuma yayi alola da shi, ba sha ba. Mafi tsarkin abu shine mene? Alola. Annabi ya alola da ruwan da ya fito daga modan mushrika. Shi kuma wancan hadisin na Abi Sa'labat al-Khushani, shi kuma annabi ya ce kar ku yi amfani da shi. Da Allah ne zaka ɗauka in baka da ilimin, in baka da fiqhul muqaran, al-fiqhul muqaran, da wanda zaka yi amfani? To sai ka koma wajen malamai. Idan ka ce kai mazhabar ka malikiya ne, sai kana ganin ba Shafi'i a matsayin wanda kawai haramun yake, ko hadawiya, ko wasu mazhaba daban. Alhalin sai ka ji me malamai suka fahimta a tsakanin wannan hadisan guda biyu. To idan muka koma, yan uwa, bari mu muku talgen wannan hadisin. Yanzu a zan tashin ce shikenan, ga hadisin da makaranta guda biyu. Hadisin Abu Sa'labat al-Khushani, shi ma Bukhari ne ya rawaito, Muslim ne ya rawaito. Annabi ya ce kar a ci abinci a kwanansu. Shi ma wannan hadisin Imran ibn Hussein, Bukhari ne ya rawaito, Muslim ne ya rawaito. Balle ka ce a'a, wannan hadisin ya fi inganci a duka ingantattu ne, ya za ka yi? In ma ka ɗauki na 'yan Ƙur'anin ka ce a annabi ba zai magana biyu ba, kawai ƙarya ne. In ma kuma ka koma wajen malamai ka fahimci hadisan, ka sun kuyar da kai, wannan shine abin da za ka yi. To me dalilin, 'yan uwa? Mu ɗaura akan karatunmu na satin can. A Imran ibn Hussein, asalin wannan hadisin hadisi ne mai tsayi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita wannan hadisin na shi bayanin Imran ibn Hussein, wanda manzon Allah ya ga wata mushrika, ba fa Kirista ko kuma ba Yahudiya ba, mushrika ya gani, ya ɗauki ruwan da ke cikin ta maza silkenta, annabi ya alwala da shi. To asalin hadisin bari mu ji shi. Shine manzo Allah sallama ya fita yana tafiya tare da tawaga. Tawagan nan ana tafiya sai aka je wajen da babu ruwa. Duk tawagan an nemi mai ruwa ko na alwala ne an rasa. Kuma jama'a ne sama da ɗaruruwa zuwa kusan 1000. Sai manzo Allah ya ce ina Imam Ali? Ya ce gani nan. Annabi ya ce ku fita ku je ku nemo mana ruwa. Imam Ali ya ɗauki hanya, ya tafi nan, ya tafi nan, ya tafi nan, shi da wasu mutane ‘yan kaɗan. Sai Imam Ali bai samu ruwa ba sai a hannun wata mushrika wanda kafira ce ma, bata yi imani da Allah ba, balle a ce Kirista ce ko Yahudiya. Imam Ali sai ya zo da ruwan. Da ya zo sun same ta da ruwan akan raƙumi ne. Sai aka zo da ruwan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala laha, suka ce mata aina alma, ina ruwa? Sai ta ce hadibil ma'i amsi hadhihi sa'a, ni fa ruwa tun jiya war haka ni ma bani da ruwa. Sai suka ce to shikenan, zo ki bi mu je wajen manzon Allah. Suka taho da wannan mushrika, suka zo da ita wajen annabi. Ila an kala, har mai ruwayan Bukhari sai ya ce wannan mushrikan babu ruwa a wajenta a cikin raƙumin sai wani ruwa da ke cikin silke, kamar ka ce buta ne na jaka, butan jaka shine kawai ruwan da ke ciki. Sai annabi ya ce a kawo. Ta miƙo ruwan. Manzo Allah sallama kawai sai ya sa hannunsa mai albarka sai ya addu'a a wannan ruwan da ke cikin butan silke. Manzo Allah sallama sai ya ce wada annabi bi ina'in fa faraga fihi min afwahil mazadatayn. Annabi sai ya ce a kawo kwanuka. Manzo Allah sallama sai ya sa wannan silken nata, ruwan da ke ciki kawai annabi ya ce a zuba a ciki. Sai aka dinga zuba ruwan. Wani da fin nas, annabi sai ya ce tunda an zuba wannan ruwan da ke cikin silken a cikin kwanan, annabi sai ya alola ya sha ruwan, ya ce wa jama'a kowa ya zo ga ruwa an samu, ka sha ka shayar da dabbarka. Ruwan da bai fi ruwan buta ba, sama da mutum 500 zuwa 700 duka suka sha ruwan, suka shayar da dabbobinsu, kuma ruwan bai kare ba. Ka ji wata mu'jizan manzon Allah. A nan wasu malamai suka ce to ai dalilin wannan, ai manzo Allah ya ce idza balagal ma'u qullataini, idan ruwa ya kai tulu biyu ba zai iya zama mai najasa ba. Malamai suka ce to shi kan shi raƙumi ma bai iya ɗaukan tulu biyun. Tulu biyun da in ruwa ya kai ba zai ɗauki najasa ba, suka ce wannan ma raƙumi ba zai iya ɗauka ba. To yaya za a yi ma ya ce ruwan ya zama mai najasa? Ya za a ce ruwan ya zama mai tsarki? Sai suka ce a wannan hadisin an fahimci abubuwa da yawa. Abu na farko shine ruɗuban kafiri. Abinda kafiri ko mushriki ko kirista ko bayahudi yayi amfani da shi, to wannan abun, a cire ɗaya mic ɗin. Wannan abun ba mai najasa ba ne. Kafiri yayi amfani da abu wanda yake mai ruwa-ruwa ko ya sa hannu ya wanke abu, ba mai najasa ba ne, sai da wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma, silken da fata ne, Suka sake cire hukuncin cewa duk wani fata in an jeme shi mai tsarki ne, domin ga wannan fatan na kafira ne, ba a ma san fatan menene ba, a fatan nan mushe ne, yankawa aka yi, in ma yankawa ne kafira ne ita, balle ma ahli kitabi. Ashe ya halatta ya amfani da fata wanda yake na mushe. Na uku suka sake cirewa a cikin wannan hadisin cewa wato yin alola da sauran ruwa wanda yake na gidan mushrikai, wannan ja'izi ne, ya halatta. To abin da ya rage maka, to ya za mu yi da wancan hadisin kuma har yanzu? Wancan hadisin shi dai annabi ya ce a'a. To malamai sai suka ce wancan hadisin da annabi ya ce a'a, shi ma yana da dalilinsa. Asalin hadisin, hadisin sai na Anas bin Malik ya warware wancan hadisin. Shine faɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallama, ko a hadisin sayyidina Jabir wanda al-Imam Ahmad ya rawaita da sayyidina Abu Dawud, ya ce muna yaƙi tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shikenan sai muka samu kwanan Ahlul kitabi da ruwa a ciki, muka sha, muka yi amfani da shi. Kaga wannan ma manzo Allah sallama yayi amfani da shi. Hadisin sai na Anas bin Malik shi ma makamancin haka ne, shi ma manzo Allah dai yayi amfani da kwanan Ahlul kitabi. To malamai suka ce wancan hadisin da ya ce la, annabi ya hana, to ya tashi a matsayin haramci ya koma matsayin karhanci, domin manzan Allah ya ce sai dai in ba ku samu wani kamar wannan ba, to sai ku yi amfani da shi. Sai a ce to wannan hadisin ai bayi da bugun juna, saboda dukkan su suna kan ayan Qur'ani ne. Ayan Qur'ani na farko Allah ne ce innamal mushrikuna najas, mushrikai masu najasa ne. Sai aka ce to in wannan ayan ya faɗi cewa mushrikai masu najasa ne a cikin suratul Tauba, to ai kuma aya a cikin suratul Ma'ida kuma Allah ya gaya mana cewa wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, abincin su ya halatta muku, abincin ku ya halatta musu. To ko da a ce su najasa ne, amma abincin su bai zama najasa ba, ma'ana ruduban kafiri ba najasa ba ne. Anan abin da malamai suka fitar kenan, ba su fahimci cewa wannan hadisin yayi karo da wannan ba, saboda ayoyi ma sun zo da ma'ana irin wannan. Nan Allah ya ce su najasa ne, kuma yana ya halatta abincin su. Idan an fahimci wannan, ina kyautata karatun ya fita ƙwarai da gaske. Idan muka ƙara gaba, ruwayan sayyidina Abu Dawud da sayyidina Ahmad su kuma sun fitar da lafazi wanda ya warware wancan hadisin Abi Sa'labat al-Khushani. Shi me suka ce? Shine da ya zo yanda ya tambayi annabi ce inna nujawiru ahlal kitabi, mu muna maƙwabtaka da Kirista, muna maƙwabtaka da Yahudawa, wa hum yatbakhuna fi qudurihim, suna dafa abinci a cikin tukunyansu. Kun ji asalin tambayin da annabi kenan. Suna dafa mene? Alkhinzira, alade. Wa yashrabuna fi aniyatihim al-khamra, suna kuma shan giya. Suna dafa alade, suna shan giya. Faqala rasulullahi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in wajadtum gaira hadha, in kun samu wani ba wannan ba ku yi amfani da shi. Ma'anan malamai suka ce wannan ruwayan da aka rawaito, wanda Abi Dawud ya rawaito da Sayyidina Ahmad suka rawaito, ya zamo wancan hadisin Abi Sa'labat al-Khushani hadisi ne mutlaki, wannan kuma hadisin yayi kaidin sa. Ma'ana kwanan da annabi ya ce kada a yi amfani da shi shine kwanan da ake dafa giya a cikin sa ko ake dafa alade a cikin sa. Ina kyautata wannan ya ƙara wadda hantar mana wannan hadisan guda biyu. Allah ya taimake mu. To idan mun tafi hadisi na gaba, shine hadisin nan na Anas ibn Malik. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qal anna qadaha an-nabiyyin kasara fattakhadha makana ash-sha'bi silsilatan min fidda. Wannan hadisin shi kuma cewa yayi hadisin daga Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda, yana ce moɗan gidan manzon Allah da annabi yake amfani da shi ya karye, fattakhadha makana ash-sha'bi silsilatan min fidda, wajen da ya karye din, ash-sha'b shine as-sada' wa shaq, wanda kalma ne yana mutaradif al-ma'na, wajen da ya tsage din ko ya ɓangare, sai annabi sallama sai ya yi amfani da shi aka yi ɗinkin zinare a wajen, ma'ana aka mai tadbib, aka mai yaɓen zinare, aka rufe wajen da ya tsage, ake amfani da shi. Wannan hadisin in ba ku manta ba mun yi hadisi a baya, hadisin mu na baya wanda manzon Allah sallama da kansa yana gaya mana a farkon babin nan, yana cewa wato la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda. Manzo Allah ya ce kada ku sha ruwa a cikin moɗan zinare ko moɗan azurfa.
Wala ta'kulu fi sihafihima, kar ku sha a cikin kwanonsu ko akwashi in dai da zinare a ciki, annabi ya hana. Kuma wannan hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara masa yadda, shi ma Bukhari da Muslim ne ya rawaito. Wannan kuma hadisin annabi shi kuma yayi amfani da shi, shi kuma hadisin sayyidina Anas ibn Malik ne, Allah ya kara masa yadda, al-Imam Bukhari ne ya rawaita. To anan malamai abin da suka cire shi ne kwanan zinare ko kofin zinare haramun ne mutum ya sha ruwa a cikinsa. Wasu malamai suka ce hakan yana nuna alfahari ne, wasu kuma suka ce a'a, manzo Allah sallama ya hana ne, hanin annabi ya isa, babu bukatan sanin dalili. Wasu kuma malamai suka ce a'a, shi kwanan zinare dan almubazzaranci ne aka hana, don idan aka ce da ana sha a kwanan zinare, wani ya ga a gidansa kawai an tattara abin da yan garin da su rayu da shi, ana mutuwa da yunwa, shi kuma ya mai da shi kwano. Kuma lokacin zinare ita ce kuɗi. Amma abin da malamai suka fitar a wannan hadisin shine hadisin Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, ya fitar da hukunci kaman haka. Na farko, ya halatta kwanan da aka mai ado da zinare a ci abinci a cikinsa, ya halatta. Ya halatta kwanan da aka ɗinke shi da zinare a ci abinci a cikinsa, ya halatta. Sannan kuma ya halatta in moɗa ya fashe a ɗinke shi da zinare, shi ma duka wannan ya halatta, matukan ba an yi shi ne don alfahari ba. A nan malamai suka ce, shin Anas bin Malik shine wanda ya ɗinke wannan kwanan da zinare ko annabi ne da kansa? To amma malamai sun tafi akan cewa Anas bin Malik, kamar irin su Ibn Hazm, sun fi tafi akan cewa lalle Anas bin Malik shine ya ɗauki moɗan ya je ya ɗinke da zinare ya kawo, annabi bai hana ba. Sai aka ce to wannan ja'izi ne, ya halatta. Wannan shine abin da ya fi inganta a hadisin. Hadisin na gaba za mu je mu faɗin babu izalatin najasati wa bayaniha, babin da zai magana akan kau da najasa da kuma bayani akan najasa ɗin. Babin da zai maka magana akan kau da najasa da bayani akan najasa. Yaya ake kau da najasa kuma menene najasa? Wannan shine abin da muke so mu karanta. To idan muka tashi hadisi na farko, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khamri tuttakhadhu khalla qala la. Sayyidina Anas ibn Malik yake cewa an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan hukuncin giya da aka mai da shi kunu, ya halatta a sha? Sai annabi ya ce a'a, bai halatta ba. Ku riƙe wannan hadisin, ku fahimci cewa abin da muke tattaunawa ba kowa ba ne kawai da zai sa baki kawai kawai da kaji an ce kaza kawai kai ma ra'ayinka ka ce ga ra'ayinka, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wallahi mas'ala ne ja, sai da malamai suka dukufa suka yi bayani, sannan ba a riƙe abin ba sai da aka koma aka sake duba me suka ce. Amma haka kawai ka ce wai kawai akan hanya zaka ji hadisi kaza ka ce kai ma ga ra'ayinka, ba zai yi ba. Akwai tsari, akwai ka'ida, wanda ina kiran ɗaliban ilimi su yi koma zuwa ga wannan fahimtan. Zamanin ya zama ba irin zamanin da ka sani a da ba, irin wannan zamanin ba ne. Zamani da ga mutane a masallaci ɗaya amma ra'ayoyin kowa mabambanta. Kai kuma a matsayinka la'alla an ce maka malami, to baka san ra'ayin wannan ba, baka san dalilin sa ba ma, ta yaya zaka fahimce shi? Ba haka ba ne muka ba da labarin wasu kawai a sallah ne an ce assalamu alaikum, shi kuma bai san masallacin sallama ɗaya ba ne, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Limamin ya ce waye wannan? Kar ku bar kafansa ya taɓa ƙasa sai a waje. Ana ɗaukan shi yana ku aje ni a hankali, yana ku aje shi ta ka. Kuma haka aka je aka wurgar da shi a waje, kuma kowa ya san labarin, a garin nan aka yi. Mas'ala ce karama basita. Al'umman musulmai za mu mai da kanmu kawai shikenan, kawai ra'ayin riƙau. Mu duk wanda zai zo karatunmu, kar ka yi tsammanin iya abin da ka ji, wai iya abin da ka sani shi za mu yi ta faɗa, ba haka ba ne. Ya zama ba amfanin karantarwa. Ya zama iya abin da ka faɗa shi za mu karantar, ko iya abin da shi ne ra'ayinmu shi za mu karantar? A'a, ba haka ba ne. Ko da za mu raddanci wata fikira, sai mun kawo dalilansu tukun mu nuna meye raunin dalilin. Wannan abin da aka karantar da mu kenan, ka bincika tukunna kafin ka faɗi mana. Ba mu da yaƙinin cewa wai kawai in mun zo magana kawai zan ce ah, ba ma karanta wai littafin Ishmawi ne kan, ba iya abin da malikiyan suka faɗa muke karantawa ba. Amma ko anan ai mukan ɗan yi turjiya wani wajen mu ce eh, ga ra'ayin malikiya amma ga bayanin su shafi'iyya. Kada ka fahimci cewa kawai iya kaza shine kawai addini, ba haka ba ne ba. Idan muka tafi anan yan uwa, wannan hadisin kun ji maganan Anas ibn Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi an tambayi Annabi sallallahu alaihi akan giya da ya zamo mene Aka mai da shi kunu, ya halatta? Manzo Allah ya ce a'a. Me anan? Annabi ya haramta ko? To sai gashi mu a mazhabar Malikiya mu kuma ba haka bane. A mazhabar Malikiya an ka karanta aw khamrin takhallala ko, wannan yana nan a cikin lawali, hukuncin giyar da ya zamto kunu ya halatta a shashi. Kuma ga hadisin Annabi kuma nan ya ce a'a. Me yake nufi haramu? Matsala ce fiqiya. Ƴan uwa, ina son ɗalibai su fahimci matsalan furu'a ɗin nan, kalman alfuru. In an ce ilimin furu'a, ba ka ake masala ilimin fiqh ba? Kun san me ma'anan furu'a? Ma'anansa ilimin fiqh, ilimin da yake magana ba akan usul ba. Akwai ilmul usul. Usul shine abin da ya shafi kamar irin su abin da ya shafi imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, hulwi murrihi, sannan imani da mala'ikun Allah, abin da aka ce al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa tu'mina bil qadari khairi wa sharri. Wa'innan su ake maganan usul na imani. Amma akwai abin da ake ce masa furu a fannin ilimi. Duk da akwai furu na fiqhiyya, amma kuma akwai usul. Furu'un fiqhiyya kuma su ne abin da ya shafi irin su istidlal din da ake yin da su, kamar a ce maka ijma'i, amma a ce maka qiyasi, a ce maka kaza, a ce maka kaza, wannan yana cikin furu. Amma yanzu kadiyar da muka tattauna, auren mutu'a, yana cikin abin da ya shafi usulul iman ne? Auren mutu'a na cikin usulul imani? Baya ciki. Ko da malamai sun sama saɓani wajen, sai a ce wani kafiri ne? Akwai magana da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda wani dan uwa daga ciki sai ya turo min cewa, a akrakallah, me zaka faɗa akan wannan maganar Shehu Tijjani da akan auren mutu'a? Nace to ai shi Shehu Tijjani ba Maliki ne, ko mun faɗi ra'ayin Malikiya, jumhur mun faɗa. Me ra'ayin mu na Malikiya? Auren mutu'a aure ne wanda yake fasidi. Muna kan fahimtar Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Sai ce a'a, to ai ka ce matsala ne far'iyya, shi kuma anan Shehu Tijjani ya ce wanda ma yayi zai iya shiga wutan jahannama, ma'ana za a yi masa azaba. Sai ce to ai kai baka fahimta ba. Masail far'iyya, idan kai itikadin ka mas'ala ce haramun sai ka aikata, Allah zai ma hukunci akai. Me ma'anan haramun? Ma yu'aqabu ala fi'lihi. Haramun, duk abin da ka ce haramun, za a maka hukunci akan aikata shi. To amma sai ya zamto kai a madrasan ka ne haramun, shi kuma a madrasarsa ba haramun bane, kuma yana da istidlali da abin da ya riƙe. Misali yanzu wannan fahimtar maganan giya din gashi nan, to za mu je hadisi na gaba, za mu ji me matsayin su. Wannan matsayin da yawa irin su Shafi'iyya, Hadawiyya, su akan wannan suke, su a wajen su haramun ne. Kai kuma yanzu ba Malike, da za a samu giya wanda ya koma kunu ka sha, kai me hukuncin ka? A matsayin su in haramun ne a wajen su, da a maka hukunci kenan ranar kiyama. Kuma sannan ai ba sai akan usul bane Allah yake yi mutum azaba. Manzo Allah ya faɗa hadisi sahihi ingantacce, yace ga wa'innan mutanen kabarin dan wuce gashi amma ana musu azaba. Yace wa ma yu'azzabani an kabirin, azaban da ake musu ba wani babban laifi suka yi ba, ɗayan kawai fitsari ne in yayi baya kyautata tsarki. Wannan usul ne? Ba usul bane. Abin da kake ganin shi ƙaramin abu, manzo Allah ya ce wanda iya furta kalma ƙarami sai Allah mai azaba. Amma idan a wajen malamai ne, mas'ala da shine iya fahimtar mutum tsakaninsa da Allah, Allah zai mai hukunci ne, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Amma mu yan fahimtar mu, muna kan mazhabar Malikiya ne, aqidan mu Tijjaniya ne, mu ɗin nan aqidan mu Ash'ariyya ne, kai tasawuf namu ne muke Tijjaniya, sannan mu Malikawa ne. Amma kuma wannan fa ba zai hana ko mu tattauna ilimi ba, ba zai yi ba. Za mu tattauna ilimi, za mu tattauna ilimi, kuma za mu yi ma kowa adalci gwargwadon abin da za mu ji. Wannan shine dalilin da yasa, tunda da yawan ku ɗaliban ilimi ne, akwai malaman mu ma a ciki. To amma wannan zai sa mu buɗe tunaninmu, ba za mu mai da wajen mu waje da kaga wani mutum ya wani abu kawai ka shiga damuwa, kana ganin ma ya ridda a musulunci, ya ridda a musulunci. Na taɓa sallah a wani masallaci a Kaduna. Na yi sallah, na taso zan tafi. Sallah nake yi, na yi raka'a biyu a tsaye. Raka'a na uku kuma sai na ji bayana ya kage, lokacin ina da ɗan kamar rashin lafiya, kuma na yi tafiya mai nisa. Na yi tafiya mai nisa. To sai na zo na uku kawai sai na yi a zaune na ƙarasa. Ashe wani a gefe yana ta kallo na. To lokacin na fito ne daga masauki. Tun da aka fito kaga ba za ka yi shiga normal ba. Ko hula na kin sa kai ne dai face mask. Ina idda sallah kawai sai ya zo gabana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ce wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ce akramakumullahu, idan na yi magana akan addini ba za ka ce na yi shishigi ba? Na ce ya za ka yi shishigi akan addini? Ce a akramakallahu, sallanka ba ta yi ba, kuma ka ji tsoron Allah, ba haka ake sallah ba, kaza kaza. Ya gama bayani ina kallon shi, nace Allahu akbar. Ya gama magana ya ce to akramakallahu, baka ja aya ko hadisi ba. A to ai mu dake muna zuwa makaranta, da yawan mutane masu kuɗi sun bar addini, sun yi kaza, sun yi kaza. Ina ta kallon shi. Sai na ce masa to gaskiya in sanar da kai. Ya ce eh, meye ne? Na ce masa ni da ka gannin nan sallah nake yi, sai ya zamto raka'a na hudun ba zan iya miƙewa ba, ina tsoron ma in na miƙe na faɗi. Na taso sai na ji baya na yi ƙara, sai na koma na zauna, sai na ƙara sai a zaune na yi sallama. Na ce wannan a tsarin addinin musulunci ya halatta. Ya halatta? To kai waye ya ce halatta? Sai ya ce waje kaza, waje kaza, waje kaza, littafi kaza, waje kaza. A to kai malam, ka ce kai malami ne ma mana, shi ne ka bani ina ta bayani. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na ce a ai ba wai malami ba ne ba, gaba dai kar ka yi magana akan abin da baka sani ba. In ka sani ka faɗi saninka, da yanzu ka zo ko da magana mai rauni ne ba za a yi mamakin ka ba. Amma abin da kuma baka sani ba ka saka baki, shi ya zama maka aibu. Wanda ya sani da ya je ka sai ka ji kunya. Sai ce malam, kaman na san ka, kaman na san ka. Yana ce assalamu alaikum, sai da akwai face mask, sai na ji akwai, na tashi na tafi. To ma'ana wai ina nuna muku cewa akwai abubuwan da da yawa idan mutum ya sani sai ya gani zai istihdarin abubuwa da yawa da yawa. Amma idan baka san abu ba, kawai kai gani kake, ka saba ganin abu ɗaya la Allah, to sai ka zo kuma ka faɗi a cikin wajen da sai ka gama bayani ya kaga kuma ashe an maka ɗeban ganye, kuma za a kai ka kwandon shara. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. To wannan hadisin na gaba, yan uwa, kar mu tsawaita saboda lokaci. Hadisi ne wanda malamai sun kasu akan sa kashi uku. Kashi na farko, kamar yadda yanzu muka ji wannan hadisin, shine malamai magana na farko sun ce idan giya ta zamto ta gaskamta ta zama kunu, ma'ana giya ta salamce ko ta sandare ta zama kunu, ba za ta bugar da mutum ba, kuma ba an yi ta asalinta giya ba ne, sai aka mata wani hikima don ta koma kunu don a sha, suka ce ya halatta a sha. Wannan malamai a mazhaba na farko kenan, su abin da suka tafi kenan. Malamai na biyu suka ce a'a, wannan hadisin ya nuna mana duk wani abu in giya ne, ko ya zama kunu ka sha, ka sha haram. Ko ya zama kunu, dan annabi ya ce a'a, annabi ya haramta. To ko ya zama kunu ka sha ba kunu ka sha ba, giya ka sha, dan asalinsa giya ne. Malamai na uku sai suka ce a'a, idan har giya aka aje shi asalinsa giya, sai ya zo ya zama ya salance, ko an haɗa kayan da za a yi giya sai ya salamce ya zama kunu, to ko an yi niyan ya zama kunu ko ba a yi niyan ya zama kunu ba, sai ya zama kunu, a sha shi an sha lafiya lau. Sai suka ce so su ma suna da dalilansu, wanda daga cikin dalilansu da suka kawo sun fassara hadisin nan ne na Sayyidina Talha, Allah ya kara masa yadda, lokacin da aka haramta giya ya zo ya samu Annabi Muhammadu, ya ce manzo Allah, menene hukuncin giya?
Wa man yasima man yuti Allah wa rasulahu faqad hada wa man ya'sihima faqad gawa. Yanzu ya ɗauke shi a wannan hadisin ya ce ai hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ne mai hudba ya tashi ya ce man yuti Allah wa rasulahu faqad gawa wa man ya'sihima, ay man yuti Allah wa rasulahu faqad hada wa man ya'sihima faqad gawa. Sai manzo Allah ya ce waye wannan, waye wannan? Yi shiru, bi isa khatibul qaumi anta. Annabi ce waye wannan yake magana haka? Ka waye ga maka haka ake hudba? Baka iya hudba ba. Malamai suka ce wannan kalman wa man ya'sillaha wa rasulahu ya kamata ya ce, bare ce wa man ya'sihima ba. Sai suka ce to ya wannan kuma gashi annabi ya ce inna Allaha wa rasulahu yanhayani kuma. To malamai a nan sai suka ce annabi ya gaya ma wancan ne dan a mahallin khutba ne, shi kuma khutba ba a dunkula magana, buɗe shi ake. Babu hikiman ijazi din da zai zo ya ce kawai wa man ya'sihima, a'a sai ya maimaita wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad gaba. Na biyu kuma suka ce a'a bai da kimar, bai kai wannan darajar da zai ce shi zai haɗe Allah da annabi ba, sai dai Allah ya haka ko annabin da kansa ya haka. Na uku kuma suka ce a'a wannan ba wani maganar laifi ba ne, tunda hakan ya zo a cikin Alqur'ani waje daban-daban. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli, sai Allah ya ce iza da'aku, bai ce iza da'aya kuma ba ko da'awa kuma ba, a'a iza da'aku lima yuhyikum. Nassin Qur'ani ne ya haɗo Allah da annabin kuma ya haɗe a cikin sa. To suna nan daban-daban wa'innan a cikin Alqur'ani. Wa ma yanda Allah ke cewa wa ma illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi. Allah yana ga mana cewa wa'innan kafiran ba su samu matsala ba, Allah ne agnahumullahu wa rasuluhu, sai Allah ya ce min fadlihi. Kaga a nan ma Allah ya hada Allah wa rasuluhu kuma ya kawo damiri ɗaya. To nan kuma da annabi ya kawo damiri biyu, ai a hakan ma ba a shiga da hadaran huwiya ba, an ga biyu a cikin bayani. Saka ashe magana yana nan yin da yake. To hukunci na biyu shine annabi ya tura Abu Talhata ya ce ka je ka ga mutane da Allah da annabi sun haramta cin naman jakin gida. Yace a lokacin an dafa naman jakin gida yana tafalfasa, aka dinga zubarwa ana watsarwa, aka dinga zubarwa ana watsarwa, aka dinga zubarwa ana watsarwa. Nassi ne daga annabi ya haramta shi. Amma abin da zai baku mamaki a nan, malamai da dama sahabbai sun rawaito wannan hadisin. Daga cikin su akwai Imam Ali alaihi salam ya rawaita hadisin hanin mutu'a. Akwai Sayyidina Abdullah bin Umar ya rawaita, Sayyidina Jabir bin Abdullah ya rawaita annabi ya haramta, Sayyidina Abi Aufa ya rawaita an haramta, Sayyidina Barra ya rawaita an haramta, Sayyidina Abi Sa'laba ya rawaita an haramta, Sayyidina Abu Hurairah ya rawaita an haramta, Sayyidina Al-Irbad ibn Sariya Sulami shi ma ya rawaita an haramta, Sayyidina Khalid ibn Walid ya rawaita an haramta, Sayyidina Amr ibn Shu'aib ya rawaita an haramta, Sayyidina Miqdam ibn Ma'ad ibn Yakrib ya rawaita an haramta. Duka sun rawaici wannan riwayan har da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Mutum nawa muka kawo sahabbai, ba ruwayoyin ba, mutum 11 duk sun rawaita an haramta, karar sun rawaita an haramta. To amma kuma sai mu koma mu ɗauko ɗaya daga cikin marawaitan hadisin, shi Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Shi kuma Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce ku je ku dafa ku ci. Kun ji magana? Kun ji wancan ruwayan? Sai Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce ku je ku dafa ku ci. Aka ce Sayyidina Abdullahi bin Abbas a dafa a ce eh ai ba haramun ba ne. Shi a ganinsa ba haramun ba ne. Me dalilinka? Domin al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi, an tambaye shi akan shin haramun ne, sai ce la adri anuhiya anha min ajli annaha kanat hamulatan nasi aw hurimat. Shin annabi ya haramta ne a matsayin jaki haramun ne, ko ya haramta ne saboda kayan mutane na kan jaki, kowa ya ga yana jin yunwa da ya yanka jaki a zo a bar kayan, annabi ya ce haramun ne. Idan an haramta dan kayan mutane ne na kai, kaga jaki ba haramun ba ne. Idan kuma an haramta ba dan kayan mutane ba ne, to jaki haramun ne. To wannan matsala ce hamula, za ta ɗauki ma'ana da yawa. Hammala ce, hammalatul aujihi ne, za ta ɗauki ma'ana da yawa. Kuma a wajen malamai idan matsalar ta zama haka, to ka san dai ba nasi ba ne ba. Ku duba wannan nasi ne karar annabi ya ce an haramta. Shi yasa mutane kaga mutum kawai yana ta dagewa, akwai matsala.
Sai na Abdullahi Abbas, gashi nan mun kawo ruwayan fa, na kawo muku sahabi 11 har da shi a ciki, kuma ka ji shi kuma ga matsayinsa a ciki. In sai ka ce sai na Abdullahi Abbas ya aikata haramun wannan kaza kaza kaza, ba haka za ka yi ba malam, ka bi yanda abin yake. Me malamai suka fahimta? An tambaye shi me hujjanka, yace ni ina da hujja. Daga hujja na shine ayan nan da Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Yace idan ka bi ga baki ɗaya Allah bai kawo jaki a ciki ba, kuma duk abin da Allah ya haramta yayi tafsilin sa a ciki. To me anan Allah bai kawo ba, kuma Allah ya faɗa idan ba a kawo ba a wannan ayan to ya zamto ta yaya za a haramta? Sannan akwai hadisin Sunan Abi Dawud, shi kuma yana cewa idza jaa annahu jaa ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Galib ibn Abhar, akwai Galib ibn Abhar ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya Rasulullah, ya manzon Allah, asabatna sanatun, annabi fari ya kama mu, walam yakun fi mali ma at'amu ahli, ni fa ma utimu ahli, ban samu ma utimu ahli abinda zan ciyar da iyalai na a kayan dukiya na ba, duk dabbobi na sun kare sai jakin gida ne ya rage mini. Illa simanin humur, sai dai jakunai ne nake da su katun katun, kula kula sun yi katun katun, ni su kadai nake da su. Kai ka san adan bayanin ma akwai bayani. Manzo Allah sallama sai kalle shi sai ce ya Rasulullahi, wa innaka haramta luhumal humur al ahliya, kuma kai ka zo ka ce naman jaki haramun ne, jakin gida, ni kuma gashi su ne nake da su yanzu suka rage mini. Faqala, annabi ya ce adim ahlaka, je ka ba wa iyalanka naman jakin su ci. Min saminu humurika, ka nemi wanda ya fi ƙato ya fi ƙoshi mai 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 kitse ka yanka musu ci, in ji annabi Muhammadu. Fa inna ma haramtuha min ajli jawwalil qarya, na haramta ne saboda jaki a lokacin kaman mashina ne da suke yawo su kai mutane unguwa su ɗauka musu kaya. To idan ka zo a wannan mas'ala far'iyya sai ka zo sai kai ka ce kaza da kaza da kaza, kamar rikicin cin doki ne da aka yi. Mu ba mu tare da masu cin doki, kuma ba ci doki ba, kai ka sani, balle jaki. Kai ka san dai ba zan ci doki ba, balle jaki. Amma idan na zo tattauna mas'alan zan kawo maka wayannan hadisan. In baka kawo ba sai wani ya zo da hadisin, ba abin da ya sa wasu suka dinga karanta hadisan ba kenan. Saboda sun kaga hadisi ya dame ka, ya tokare ma gabar din hankalin kai, ka ce kai wannan hadisin ba zai yi ba, ta yaya za a ce kaza da kaza? Sai ka yi mutum bayani. Allah ya taimake mu. To wannan duk da malamai sun bibiya sun ba da maganganu, amma dai matsayin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas su jaki ba haramun bane, kuma ga nassi ya ce haramun ne. Shi yasa ko kadiyan auren mutu'a, abin da yasa na yi magana a wannan ranar, ai na faɗi dalili, dalili biyu ne zuwa uku. Na farko, mu bambance mas'ala far'iyya wanda mas'ala ce na furu'a da mas'ala wacce na aƙida. Mas'alan furu'a ba a kafirta mutum, sai dai a ce ya aikata haramun ko ya yi sabo. Ba a kafirta mutum. Domin wanda suke da wannan aƙidan da yawa wahabiyawa ne, abu kaɗan su ce kai kaza kafirci ne, kai kaza haramun kafirci ne, ba haka bane ba. Na biyu, mu fahimci cewa kadiyar akwai wasu abubuwa a cikin wannan kadiyar wanda in ba a fitar da wannan abubuwan ba, ƙarshe za mu gina yara su koma zagin wasu daga cikin sahabban annabi. Yanzu ka zo ka gama ga bayanin ka gabaki ɗaya, sai aka zo maka da hadisin Jabir ibn Abdullah, aka zo maka da hadisin Sayyidina Abdullah ibn Abbas, aka zo maka da hadisin Sayyidina Imran ibn Hussein, aka zo maka da hadisin Sayyidina Abi Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari shi cewa ma yayi da mutu'a, auren mutu'a da haji tamattu'i kususiyan mu ne mu sahabbai in mun samu dama mu, amma an kai ba sahabi bane kada kai wayannan abubuwa. Kaga shi a wajensa ma wai yana faɗin cewa wayannan wasu kususiya ne a wajensa. Abu Dharr al-Ghifari a cikin sahabban annabi. To amma abinda mu muke kai, mu muna kan matsayin Sayyidina Umar na ijma'i da yayi aka haramta, da kansa Sayyidina Umar da zai haramta yace akwai mutu'a guda biyu ana yi a zamanin annabi, wanda al-Imam Malik ma ya rawaita wannan hadisin. Mutu'an aikin haji ana yi a zamanin annabi, shine haji tamattu'i. Sai mutu'a na aure shine irin wanda shi'a suke yi. Sai ya ce ni kuma yau ina haramta su, in ji sai na Umar. Ana yi a zamanin manzo Allah ya ce amma yau ni ina haramta su. Malamai suka ce wannan mas'ala ne shar'iyya, wasu kuma suka ce a'a yayi dogaro ne da nasi, wasu kuma cikin sahabbai suka ce a'a su ga yanda suke. To abin da muke so anan a dawo da hankali shine wannan kadiyan yana cikin mas'ala ne na aqida, Ko yana cikin matsala ne na fiqh? Yana cikin matsala ne na fiqh. Za a kafirta wani akai? Ba za a kafirta ko akai ba. Wanda kuma suke kafirta mutane akan wannan kadiyar, muna da wani aure ana ce mishi nikahul misyar, wanda mu sunna da yawa suna halatta shi, musamman malaman sunna da yawa na baya ba su kawo wannan auren ba. Aure ne wanda yake kwana-kwanan nan, aure ne wanda ake yin saka ce, aure ne wanda ake isqatul huquq ga baki ɗaya. Duk wani haƙƙin da Allah ya ɗora wa miji, wannan auren da a yi da sharaɗin babu shi, sharaɗi babu ciyarwa, sharaɗi babu kwana, ba rabawan lokaci, sannan ba zan maki sutura ba, baran kula da ke ba, sannan baran miki sharaɗin fita unguwa ko ki fita ko kar ki fita ba, ko baran baki gida ba. Kuma wannan auren nikahul misyar malaman sunnan sun halatta shi. So a ina suka samu dalili? A ina suka samu dalili? Shikenan sai zama duk abin da mu muke yi daidai ne, abin da wani mai yake kuma in mun tashi bara mu ma tsaya a iya hukuncin da malamai suka yi na haramci ba, mu ce kafiri. Wannan nikahul misyar ne. A tsarin nikahul misyar shi ake yawan yin sa yanzu ƙasashen Larabawa da ƙasashe har irin su Abuja ina ɗin nan. Akwai malamin da ya taso tun daga Kano ya zo ya Bauchi, ni na san malamin. Ya zo ya aure, ya yi auren gida gidanta ne, sai ta ga dama ta fita, ba ta da kwana, ba ta da lokacin sa. Kai auren ma ana ɓoyewa, iyalanka ba san kai ba. Wanda kuma a fannin mu mazhabar Malikiya nikahu sirri ma haramun ne. To amma kaga su sun an halatta shi. Har Bin Baz yana fatawa akan haka, akan halal ne. Sai suka ce dalilin su shine ana yawaita yin zina, wannan auren zai rage yin zina. Bambancin sa da auren mutu'a abu ɗaya ne, shine hududuz zaman. Auren mutu'a yana cika sharuɗan aure, amma lokacin za a ce daga yanzu zuwa kwana kaza ko wata kaza. Shi kuma wannan auren ba za a ce ga lokaci ba, amma dai kaman ba a tare ne. Kuma yana da haɗarin da babu ɗaukan ɗawainiya, babu kaza, babu kaza, babu kaza a cikinsa. To misali, Sayyidina Umar abubuwan da ya haramta, ya haramta haji tamattu'i, har duka yake a zamaninsa. Haji tamattu'i, mun san haji akwai haji ifradi, akwai haji kirani, akwai haji tamattu'i. To sai na Umar haji tamattu'in a zamaninsa tare ya haramta su da auren mutu'a. Kuma yanzu muna yin haji tamattu'in. Sai na Umar an yi ijma'i a zamaninsa duk wanda ya saki mata shika uku ta saku. Wanda kuma ya fike zafi da daga khanjara, kuma shi din ne yake ce mata in sun saku shika uku sai ya ce a mun gyara shikan an mai da shi ɗaya. Ba ana gyaran shika ba? Wai sai ku je ku yi shika da matanka shika uku, sai ku je wajen malami ya gyara muku. Nace ni kan ban iya wannan gyaran ba. Ban da kayan agogon. Ban da shi. Ban iya wannan gyaran ba. To yana da kyau kadiya mu daina ɗaukan kadiya da atifa. Mu daina. Zamani ya zo da in kace zaka tafi da atifa ne, he ka mutu. Addinin ma na gaskiya ma nawa ne suke yi? Nawa ne? Mutum zai karanta ya gani, amma kuma kaga ya tafi wani waje daban. So aka mu yi godiya wa Allah, mu mai da hankalinmu wajen karatuttuka, kar mu mai da hankali wajen abin da ya shafi a san jayayya da makamantansu. Kuma shi ilimi da kuka gansa, manzo Allah yana faɗi a hadisi, duk da mai muktar hadisi haka, afatul ilmi an-nisyan wa ida'atuhu an tuhaddisa bihi inda ghairi ahlihi. Aibun ilimi shine ka manta shi, ka karanta ka koya ka bashi. Tozarta ilimi ka wulaƙanta shi shine ka ɗauki ilimi ka je yanda ba ahalin abun ba ne, ka zo kuna ta jayayya akan abu. Yanzu yanda nake karatu a nan kawai sai wani ya ce ai kaza ne, sai ce ha wallahi, a barin ce wallahi ai kaza ne, ce okay to masha Allah, masha Allah, ai shi ya sani, ai kaza ne. Amma in mutum ya juya ma ma'ana zaka ce ga abin da nake nufi, ga bayanin da nake nufi, ga kaza da kaza ne. In dan Allah yake yi, to insha Allah za ka ga ce eh na gane wani ga abin da yake nufi. In kuma yana yi ne dan son zuciya, ba fa zai daina ba, bayanin ka ba shi da amfani. Shi yasa tun da muka fara karatu, kamar da na gaya muku, kun taɓa ganin mun ƙirƙiri wani jayayya a wannan masallacin? Kun taɓa ji? Ina jin maganganun makwabta da yawa, wasu wanda za su zo su yi magana, wasu ma su kafarta, duk suna so murya na ya tanka su. La'alla ma na yi magana kansu za a san su. Amma ban taɓa yi ba. Ba ruwana, zan ji ka kafirta ni, ina jin ka. Amma misali in na zo shiga da ka tsare ni. Za ka ce bari shiga gida na mutum da ka kafirta gidan ba na ba ne naka ne.
Ko za ka zo ka kwashe 'ya'yana ka ce tunda su musulmai ne ka kafirta ba 'ya'yanka ba ne? Baka da wannan ra'ayin, baka da wannan right din. Shi yasa da Allah kar kuna kulawa idan kun ji masu zage-zage a wayannan yankunan mu ko na abu, duk kar ku mai da hankalinku, kar ku mai da hankalinku. Ku tsaya akan abin da muke na karatu. Duk wanda yake so yayi rawan da muke so, ya zo ya kawo abu a karatu, wallahi za mu ɗauka. Wannan ƙofa abu ɗaya yake. Masail da muka tattauna na ilimi daga farawa mu zuwa yanzu ba mu san adadin su ba. Kuma haka muke a duk tuntunin ɗinmu. In dai abu a ilmance ne, ni ban tsoron wani akan ilimi, saboda ni ba ni ne masani ba, Allah ne masani. Idan na zo na kawo abin da ban sani ba ka gyara mun, zan gyara. Amma in jayayya ne, a ni ina tsoron mai jayayya, matsoraci ne sosai. In na ka iya jayayya, a ba na idan ina ni ba zan iya ba. Sai da Ahlul kitabi ma wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. In ka mun ƙarya ni ba zan ma ba, in ka mun sharri ba zan ma ba, in ka zage ni ba zan ma ba. Saka wannan nasiha ne gare mu gabaki ɗaya. Allah kuma ya shirye mu, Allah ya gyara zakatan mu, Allah ya taimake mu, Allah ya amfanar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Akwai hadisi za mu tashi na gaba, amma za mu tsaya saboda la'alla akwai tambaya. In kuma ba a rubuta ba sai mu amsa na baki tukunna sai mu tashi insha Allah. Tafaddal. Na'am, wa iyyakum. Tafaddal, bismillah, bismillah. Eh, bismillah, ga speaker. Eh, akwai masu jin tambayan, akwai masu ji. Ga wannan din yake zo tana kawai. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da shiga wata malam, na tambaya. Kamar misalin makotaka ya haɗa ka kamar da Kiristan haka, akwai ɗan hidimar su kamar na Kirsimeti ko na wani abun nan haka.
Na'am.
To in ya fahimci ba za ka iya amfani da yankansa ba, sai ya kira ka ya ce kai ka yanka masa. Kai ka guje shi akan haka, kai kamar sai ka ji shakkan kamar ka kyamace shi, shi ma zai yi abun nan munka. In ka yanka masa, shin wannan abun ya halitta a ci shi ko kuma bai halitta ba?
Eh, ai abincin Kirista ma duka ya halatta. An fahimce ni? Shi abincin Kirista ya halatta ci. Mu ba mu ce wai abincin Kirsimeti haramun ne. An fahimta? Nassin Alqur'ani ne. Ai mun karanta a cikin Suratul Ma'ida ko? Allah ya ce wa da'amukum hillul lahum ko? Wa da'amuhum kai hillul lakum. Abincin su halal ne gare ku. Kirista idan ya yanka dabba ya halatta ka ci. In ya yanka ma ya halatta ka ci. Abinda bai halatta ba shine haramun, kamar irin alade, alkinzir, biri, kare, irin waina wanda kai ka san musulmi bai ci. Amma wannan ne bai halatta ka ci ba. Amma dan ya yanka ma ya halatta ka ci. An fahimce ni? Balle kuma kai ya kira ka ya sa ka yanka. A in ya sa na yanka, he na ce ma a bani na malam mai yanka. Ko ba haka ba ne ba? Na malam mai yanka ba ana dan shi malam wuya ne da me da ake tara. Eh, har da ke da fata. A to ka gani? Sai ka yanka ka sa a baka naka. An fahimce ni? Baka da matsala. Eh, baka da matsala. Mu bari ka je makwabcin mu akwai wanda babban Kirista ne. Kuma mun yi zaman mutunci da shi sosai. Sabida duk wani abu da ka sani wanda ake yi na zumunci namu yakan zo ya shiga. Ya taba zuwa har kuka yake ce wallahi abu ɗaya hana shi musulunci. Shi ya yi investing ne wajen gina coci, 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 coci. Yanzu in ya musulunta ya zai da su? Shi damuwan shi kenan. Amma duk kyautata mu'amala mun kyautata masa, shi ma kyautata mana. Saka ya halatta an karkara da shi. Ya halatta zaka ci abincin Kirista, in kuma an yanka mai kyau zaka ci, sai dai kar ka ci wanda baka ci. Amma idan ya kawo maka abinci ka ci, in an kawo wani ma bai ci ba ya kawo malam zai ci. Eh, insha Allah. An fahimta? Zai ci, mu ma muna ci sosai sosai. Yanzu muka karanta manzo Allah ya amfani bi aniyatin mushrikatin ko? Yanzu muka karanta. Allah ya taimake mu. Na'am. To Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka amintar da mu, ka shirye mu, ka gyara zuciyar mu, ka amfanar da mu, ka fahimtar da mu ilimai. Allah ka nisanta mu da jayayya da hayaniya da hargido. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka karfafar da mu, ka ba mu sabati akan abin da muke kai. Allah kuma ka sa mu gane gaskiya a duk inda take, komin kankantanta an nuna mana, Allah ka sa mu gane mu karɓe ta. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani.
Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halin da al'umma suke ciki a ƙasar nan, Allah ka musu mafita. Allah, halin da ake ciki, Allah ka mana mafita. Lokacin siyasa yayi, ya Allah ka za mana shugabanni na gari, ka sa mana wanda su taimake mu, wanda su sa rayuwar mu yayi kyau. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu zaɓin ka ba zaɓin mu ba. Allah ka ba mu zaɓin ka ba zaɓin mu ba. Allah, duk wanda yake nufin mu da cutarwa, Allah ka yi mana maganin shi. Wanda yake nufin mu da cutarwa, Allah ka yi mana maganin shi. In mai shirya ne, Allah ka shirye shi. In mara shirya ne, Allah ka jira da sharrin sa kansa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya taimake mu, Allah ka taimake shi. Masoyan mu, Allah ka so su. Allah, wanda muke son su da wanda suke son mu da wanda muke tare da su, Allah ka biya mu ko bukatunsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.